Gwamnan Zamfara ya yi wa Ɗan Ƙuda, wanda ake zargin Ɗan Ƙuda da yi wa Dauda Lawan ƙazafin cewar ya damfari wata mata biliyoyin nairori. A yanzu haka dai jaruman masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood sun fara fitowa inda suke roƙon gwamnan da ya taimaka ya saki abokin sana'arsu. Shi dai wannan abokin sana'ar tasu ya yi katoɓarar zance inda ya yi wa gwamnan ƙazafin cewar ya saci ko kuma ya damfari wata baiwar Allah wasu maƙudan kuɗaɗe, lamarin da bai yi wa gwamnan daɗi ba, inda ba tare da wani ɓata lokaci ba ya shigar da shi ƙara. Nan da nan kuwa jami'ai suka cika hannu da shi, inda suka aike da shi zuwa birnin tarayyar Abuja domin a ci gaba da bincike. Yanzu haka dai wannan Ɗan Ƙuda, wanda jarumi ne a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, ake amfani da shi wajen yin barandar siyasa. Yanzu haka dai yana gidan kurkuku a ɗaure, an ajiye shi. Sai dai a nasu ɓangaren wasu daga cikin abokanan sana'ar tashi na masana'antar shirya fina-finan Hausa sun fito inda suke kai kokensu ga gwamnan da ya yi wa Allah ya yi wa Annabi ya yafe wa wannan jarumi da ya kama, sannan ya sake shi, in Allah ya yarda ba zai ƙara abin da ya yi ba. Mu dai fatan mu a nan shine Ubangiji Allah ka sa mu iya bakinmu, Ubangiji Allah ka kare mu, Ubangiji Allah ka raba mu da aikin da na sani, amin summa amin. Idan wannan shine karonku na farko, muna roƙo da ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa idan an daɗe da yi mana subscribe.